Labari da ɗumi-ɗuminsa. Barkanku da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. Ku daure ku danna like, idan kuma wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Sannan ku daure ku tsaya ku ɗan kalli wannan ɗan gajeren bidiyo har zuwa ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, ɗalibai ne da suka tafi inauguration na coordinator na NANS Zone A, wanda aka inaugurating ɗin a Katsina. Ɗaliban 'yan makarantar Federal College of Agricultural Produce Technology, wanda aka fi sani da suna FCAPT, Kano State. Su ne suka je wannan inauguration. Abinka da tsautsayi baya wuce rana, a kan hanyarsu ta dawowa daga Katsina zuwa Kano, suka samu mummunan hatsari wanda ya ritsa da su a kan hanya, inda a yanzu haka mun samu sanarwar cewar mutum biyar sun riga mu gidan gaskiya, inda kuma saura waɗanda ba a ba mu adadinsu ba sun samu munanan raunuka, waɗanda a halin yanzu an garzaya da su asibiti. Makaranta ce da ta haɗa ɗalibai daga sassa daban-daban na cikin ƙasar nan tamu Najeriya, inda mafiya yawan akasarin waɗanda suka yi wannan tafiya 'yan ƙungiyar ɗalibai ne, shugabanninsu da kuma membobinsu. Muna addu'ar Allah ya ji ƙan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Bayan haka, wata sabuwa kuma da ta kunno kai a cikin wannan sati da muke ciki. Idan masu kallon mu da sauraron mu da masu bibiyar shafukan yaɗa zumunta ba su manta ba, sun ga yadda wani matashi ya je satar wayar wutar lantarki a unguwar Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, yayin da katsam sai aka kawo wutar. Bayan ya hau, a tunaninsa babu wuta sanda ya hau, to amma bayan ya hau sai ga shi aka kawo wuta. Dawo da wuta ke da wuya, nan kuwa wutar NEPA ta nuna cewa ba sani ba sabo, inda ta yi ram da shi a ƙarshe dai inda ajalinsa ya zo, a nan kuma rai nan take rai ya yi halinsa. To a yau wannan shine ɗan bidiyon da muka kawo muku na yanda ma'aikatan NEPA suka yi ƙoƙarin sauko da gawarsa.
Masu babura su ringa biyo baburan su ba. Masu babura su ringa biyo baburan su ba.
Kakka liƙe fa.
Ana ganin hannunsa ma ya
Ga property.